Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta tabbatar da cewa ƙasar Amurka ta kai hari a yankin arewacin ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ce ta tabbatar da hakan, inda ta ce hukumomin tsaron ƙasar na ci gaba da yin aiki da ƙasashen duniya, ciki har da Amurka, domin fuskantar barazanar ta'addancin da masu tsatstsauran ra'ayi da ke jawo husuma a ƙasa. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta tabbatar da cewa ƙasar Amurka ta kai hari a yankin arewacin ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ce ta tabbatar da hakan, inda ta ce hukumomin tsaron ƙasar na ci gaba da yin aiki da ƙasashen duniya, ciki har da Amurka, domin fuskantar barazanar ta'addancin da masu tsatstsauran ra'ayi da ke jawo husuma a ƙasa. Ma'aikatar ta bayyana cewa wannan haɗin gwiwa na tsaro, wanda ake gudanarwa bisa ƙa'idojin duniya da fahimtar juna tsakanin ƙasashe, ya haɗa da musayar bayanan sirri, tsara dabarun aiki da sauran tallafi da ke mutunta ikon ƙasa da dokokin ƙasa da ƙasa. Ta ce sakamakon haka ne aka sami kai hare-hare ta sama daidai wuraren da 'yan ta'adda ke zaune a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Gwamnatin tarayyar ta jaddada cewa duk wani mataki na yaƙi da ta'addanci ana yin sa ne da nufin kare rayukan fararen hula, tabbatar da haɗin kan ƙasa da kuma kare haƙƙi da mutuncin 'yan ƙasar ba tare da la'akari da addini ko ƙabila ba. Haka kuma ta ce duk wani nau'in tashin hankali na 'yan ta'adda, ko akan Kiristoci, Musulmi ko wasu al'umma, barazana ce ga ƙimar Najeriya da kuma zaman lafiyar duniya. Har ila yau, Najeriya na ci gaba da aiki tare da abokan hulɗarta ta hanyoyin diflomasiyya da tsaro domin raunana ƙungiyoyin 'yan ta'adda, katse hanyoyin samun kuɗinsu da kuma hana barazanar da ke ƙetare iyakoki, tare da ƙarfafa hukumomin tsaro da na leƙen asiri na cikin gida. A ƙarshe, ma'aikatar harkokin wajen ta ce za ta ci gaba da tattaunawa da abokan hulɗarta masu ruwa da tsaki tare da sanar da jama'a ta hanyoyin hukuma a duk lokacin da ya dace. Daga nan GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.